هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, to muna cikin dai littafin Mufsidatul Qulubi wanda muke yin sa ranar Talata kenan, ranar Laraba da Alhamis. To yau za mu dora. Mun yi mufsidi na farko, wato abin da yake lalata zuciya na farko shine alhawa, wanda kafin mu tafi hutu muka hada wannan ainihin babi mun gama da shi. Yanzu za mu shiga mufsidi na biyu, abin da yake lalata zuciya, abin da yake bata zuciya na biyu shine attarafu. Attarafu, attarafu. Me ma'ana attarafu? Zai mana bayanin sa nan gaba, zai zo ya fassara mana shi a larabce me ma'ana attarafu, sannan a addinance me ma'ana attarafu. To a dunkule dai abin da ake nufi da attarafu shine more jin daɗin rayuwa, faɗaɗawa wajen jin daɗi, faɗaɗawa wajen wadaƙawa, ka ce wadaƙawa, fantamawa. An gane wannan musulunci ba a so. Ana son ya zama rayuwarka ta jin daɗin ka saisa saisa, matsakaiciya. Ina fata an gane, matsakaiciyar jin daɗi. Duk irin ni'imar da Allah ya ma, duk irin arzikin da Allah ya yi ma, to kar ka zurfafa, an gane, wajen more jin daɗi. A taƙaice ana fassara a tarafin more jin daɗi, ina fata an gane, fiye da yadda ya kamata ka yi, wato ka tsaya tsakiya a jin daɗinka, an gane, ko a wadaƙarka. Wannan shi ne abin da musulunci yake kiranmu da shi. Amma wannan fantamawar da tsallake iyakar musulmi baya yi, an gane, cikakken mumini baya yi. Shi kansa in mutum ya ce zai yi, to za mu ji irin ɓannar da yake jawo wa ɗan adam, ɓannar da yake jawo wa zuciya. Muqaddimatun, mala ya ce muqaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haka ya saba, duk wani mufsidi da zai ɗauka yayi kafin yayi kan irin muqaddama, yakan ishin fuda haka a kansa. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu, Allah ya salati da sallama ala ashrafil mursalin, ga mafi daukakar annabawa. Nabiyina, wani annabi ne yafi dishin annabawa ɗaukaka, shine annabinmu Muhammadin, annabi Muhammadu, wa ala alihi da alayansa, wa sahabihi da sahabbansa, ajma'ina baki ɗaya. Amma ba'du, bayan wanga ya gabata, bayan wannan ya gabata, fa inna tarafa, kaga more jin daɗi, da'un udalun, ciwo ne mai wahalar warkewa, ciwo ne mai wahalar warkewa. Yanzu a cututtuka akwai cutar da kawai kai tsaye da mutum an ce yana da ita, kurum an fidda rai ma mutuwa zai, irin su cutar AIDS ɗin nan, irin su cutar hanta, irin su cutar koda. Yanzu misali da an ce mutum yana da ita, ga kawai ba ma magani, an gane, ba a fidda rai daga Allah cewa ba za a samu ciwo, ba za a samu maganinsa ba, amma ya ga da wahala, ƙarshe sai mutum ya mutu. To shi ma irin wannan ciwo in ya kama zuciya, irin wannan mummunar ɗabi'a idan ta kama zuciya, ciwo ne mai wahalar warkewa. Shine abin da Laraba suke ce da'un udalun, da'un udalun, ciwo mai wahalar warkewa. Wa maradun muhlikun, cuta ce mai hallakarwa. Kamar misalin da ne muku yanzu, da zara an ce mutum an nema dialysis na ciwon koda sai ya mutu kawai. Kwanan nan wani abokin mu aka yi mutu malam, ina fata an gane, ko kansa misali, an gane, ko ciwon hanta, zai ga an ce inda ta kamu ta riɓe, za ga da wahala a ce an cire ta ko an canja, a ce wai an samu maganinta ta tsaya ta warke, zai wahala. To shine ishi ma irin wannan ciwon ne, maradun ne. Kaga ciwon fantamawa da ya shiga zuciyar ɗan adam, yana son ya fantama ko yana jin daɗi, ya yadda da morewa da jin daɗi da wadaƙawa da faɗaɗawa, to ciwo ne mai hallakarwa. Shine maradun muhlikun, ciwo ne mai hallakarwa. Iza istashara fi ummatin, idan ya yada cikin al'umma, istashara yaɗuwa kenan. Kamar yanzu yadda yake ta tunanin a dakale a tauye yaduwar cutar corona misali, kaga ai cuta ce take ganin mai yaɗuwa da yanzu yanzu nan za ta kamu, ake ta tunanin a dakale ta ta hanyoyin a ce a kulle ku, kar ku fita, kar ku kaza misali. Ana ganewa me yasa ake haka? Cuta ce mai yaɗuwa. To a'a, amma an kasa tunanin a dakale irin waɗannan cututtuka munana da sun fi illa. Waccan me illata? In ga ma kana mumini kana musulmi, in ta kama ka kan mutane sai aljanna kawai. Amma wannan cutar in ta kama ka har abada da in baka yi wasa ba za ka shiga aljanna ba. Kaga ni'ima ta ƙarshe yayi asararta dan ƙoƙarin samun wannan ni'imar.
An gane, iza istashara, idan wannan cutar ta yaɗu fi ummatin, a kowace al'umma, to zahaba bi azamiha, tana tafiyar da himmar wannan al'ummar ne, wa aurasaha, tana haifarwa wannan al'ummar tabaqu'an, rashin ci gaba, shine tabadu'an, rashin ci gaba, wa humulan, tana haifarwa da wannan al'ummar daƙiƙanci, wa kasalan, tana haifarwa da wannan al'ummar kasala, wadi'atan, tana haifarwa da wannan al'ummar jin daɗi kawai. An gane, ɗan adam ya zama shagwababbe, ɗan adam ya zama ba zai iya taɓuka komai ba. Duk inda wannan cuta ta aka ƙyale al'umma kawai su sake, an gane, su dai jin daɗi, more jin daɗi. Ina fata an gane, kamar yanzu kai nazari irin wannan cutar an ƙi yadda a daƙale ta irin ƙasar Larabawa. Kai nazarin Larabawa suna da irin wannan ɗabi'ar san jin daɗi. Ina fata an gane ko, da addinin Musulunci ya haramta mana, amma suka sake, an gane, ta shiga cikin Larabawa. Za a ga yanzu Balarabe yana zaune ba abin da yake, sai more jin daɗi kawai, sai shan AC, sai jin daɗi. An gane, ɗan taɓuka ya wani ɗan aiki ɗan ƙanƙani ba zai iya ba, baya iya yi. Yasa za a ga yanzu ta fi musu illa wannan cutar ma. Ina fata an gane ko, ta sa yanzu sun lalace. An gane, tauhidin ma nema yake ainihin ya lalace a cikinsu. Da Allah ana ganewa, wannan cuta ce da aka ƙyale ta yadu. In dai ta yadu, awrasaha, tana haifarwa da al'umma tabadu rashin ci gaba, wa khumulan, daƙiƙanci, shine khumulan malam. Ina fata an gane, ya zama daƙiƙi kawai. Wa kasalan, tana haifar da kasala, wadi'atan, tana haifar ma jin daɗi, baya son ya motsa. Ina fata an gane, shine di'atan, san jin daɗi kawai da morewa, ko motsi baya so yayi malam, kawai da kwanciya sai kwanciya sai jin daɗi. Allah ka tsare mu. Wa allaqaha, wannan ciwo na more jin daɗi idan ya yaɗa cikin al'umma, yana ainihin haifarwa da al'umma, yana ɗan fara mata bil hayatid duniya, san rayuwar duniya. Shine wa allaqaha, yana ɗan fara mata bil hayatid duniya, san rayuwar duniya. Wa habbabaha ilaihi, yana sa mata san duniya. Duk inda wannan ciwo na san jin daɗi, more jin daɗi, idan ya shiga cikin al'umma, to zai sa mata son duniya. Shi kuma duk mumini ba a so ya so duniya. Wattarahu, mana ya ce kaga more jin daɗi, in iltasaqa bi shakhsin, idan ya damfari mutum, hatta sara yusafu bihi, har ya zama ana siffata shi da shi, har ya zama siffarsa more jin daɗi, to kana zalika izanan bi dha'fihi, wannan yana sanar da kowa ne cewa wannan mutumin rarrauna ne. Kana zalika izanan bi dha'fihi, wannan yana nunawa, yana sanar da kowa ne cewa wannan mutumin rarrauna ne. Inda ya ga mutum an gane jin daɗi da more jin daɗi ya ɗan fara da shi, to yana nunawa cewa rarraunan mutum ne. Wa ilaman, yana sanar da kowa ne bi wahanihi, cewa yana da rauni. Wa dalilan, dalili ne ala tarahi sha'anihi, akan ainihin wato sakwarkwacewa sha'aninsa. Tarahi, sakwarkwacewa. Na fata an gane, duk wani sha'aninsa ya ruguje, duk wani sha'aninsa, an gane, yana nuna mana ya me ya sakwarkwace. Kamar yanzu a ce abin hawan kamalan ya kwakwance, ya lalace, ya tsufa, banda ainihin rawa ba abin da yake yi. To duk inda taraf, more jin daɗi, aka ce ya ɗan fara ga mutum, to duk sha'aninsa ya sakwarkwace malam, ba abin da zai iya. Wa adamu tabadihi amrahu, al'amarinsa ba zai iya tattare shi waje guda ba. Wa annahu, yana nuna mana shi wannan mutumin afara lazaizal hayati, ya fifita jin daɗin rayuwar duniya alal jiddi wal ijtihadi, akan ƙoƙari da zage dantse. Wannan abin da yake nuna wa kenan, duk inda kaga mutum ya dan faru da jin daɗi, wanda kuma yanzu kuka lura shi yake ainihin wato salalowa, shi yake shigo al'umman musulmai. An gane ko, da muka sake mu dai mu ji daɗi. Ina fata an gane ko, mu dai mu more jin daɗi. Wannan kuka lura, wannan ciyo wala mala ya haifar mana da yanzu zaka ga babu zancen a zage dantse, babu zancen a zage dantse a nemi lahira, ko mutum ya zage dantse duniyan ma ya nema. Ina fata an gane, kawai jin daɗi da shagwargwabewa shi yake ainihin cutar da al'umman mu yanzu, hususan al'umman musulmai. Da mun su kafare ai wannan dama ɗabi'ar su ce. Wa ma khuturati hadha al-maradi, malan ya ce tare da hadarin wannan cuta, hadarin wannan cuta, Wa kasarata adrarihi, da yawan cutarwar da wannan cuta take yi, kana labudda, sai ya zama dole ne lana gare mu, mu al'umman musulmai, ko mu gare mu, mu malamai, an nada aidina, lallai mu dora hannunmu ala hazal jarhi, akan wannan ciwo. Ya kamata mu dora hannunmu akan wannan ciwo, mu san yadda za mu yi maganin sa. Wa nuhawilu mu'alajatahu, mu yi ƙoƙarin maganin sa. Dole ne, inda ciwo ne mai hadari. Kamar da na ga muku yanzu al'umman mu, hususan musulmai mu, ina fata an gane irin wannan cututtuka ba mu damu da su ba, kamar yadda yanzu na damu da mu ɗau wannan littafi mu san waɗannan cututtuka. Da mun gama da cuta ta farko alhawa, yanzu mun shiga cuta ta biyu, za mu shiga cuta ta uku, wajen cututtuka ɗirka-ɗirka masu lalata zuciya guda 10 ya kawo a littafin nan. Yanzu al'ummar musulmai ba su damu ba, dan yanzu ka lura da shugabanninmu ma, irin wannan an damu da su da Allah? Ai ta sanar da al'umma a rediyo yadda ake, ai ta faɗakar da mutane irin waɗannan cututtuka, haka ba abu ne da ba, amma kullum sai an faɗakar da mutane kan corona, narkar da kuɗi ake akan corona. An gane ko? Anan kake za ka tabbatar da al'ummar mu ta lalace. Anan za ka tabbatar da hususan asatan musulmai, idan kafirai suna ta yamma ne, me ya dame mu? Me ya dame mu da yamma idan kafirai akan corona? Me ya dame mu da su? Daman su mutane ne masu son duniya, masu son rayuwar duniya, masu son fantamawa. Ko kuma musulmai ina ruwanku? Ina ruwanku da wannan? Irin waɗannan cututtuka ya kamata a fantsama da bayaninsu, da ƙoƙarin kare al'umma daga kwanzaminsu, daga ainihin yaɗuwarta da shauransu, amma ba abin da ya dama al'ummar musulmai. Ita ce kuma cuta mai haɗari. To irin wannan cututtuka masu haɗari, malam sai ya zama mana dole ne, in ji malam ya ce, mu ƙoƙarin yadda za mu magance su, mu ainihin wato taɓa cutar, mu gano cutar, mu kuma yi maganinta. Fama haƙiƙatu tarafi, me za mu tattauna a kai? Za mu tattauna a kan me haƙiƙar taraf, me haƙiƙar wannan ainihin ciwo da ake kiransa da taraf, wannan na fasara muku a Hausance ana nufin more jin daɗi. Wa ma musawi'uhu, za mu tattauna akan meye illarsa, wace illa yake yi, meye ainihin illarsa. Wa kaifa nu'aliju mujtami'atina, yaya za mu magance society mu, al'ummar mu, yaya za mu magance al'ummar mu, an gane, daga wannan ciwo allati istashara fiha hadha da'u, daga wannan ciwo da ya yada cikin al'ummar society mu, yaya za mu maganin sa? Kamar yadda yanzu dai ake fafutukar ya za a magance cutar corona, an gane, a dakale yaduwarta, in ta shigo kuma ya za a yi maganinta, mu ma ya za mu yi maganin wannan mugun ciwo. Dan Allah jama'a muna ganewa, kuma shine ciwon duk inda al'umman musulmi ya kamata, shi ya kamata su kula da shi, ba wancan ba. Jin baka da yadda za a yi, an gane, in ma ya kama ka na gama ba matsala, da ka mutu sai aljanna ba matsala, kafara ce ma ga shi musulmi, ga mumini. Amma wannan in ka mutu da shi wallahi baka wasa ba, wani ba zai shiga aljanna ba har abada, dan zai iya sabbaba ma kafirci. Ina fata an gane. Wa kai wa fi hadha alkitabi, mana ya ce a wannan littafi, ahbabna, mun so an nujiba, mi ba da amsa ala hadhihi at-tasaulati, akan waɗannan tambayoyi akalla da muka yi guda uku. Me hakikar tarafu? Me illarsa? Yaya za mu maganin al'ummanmu, mu magance al'ummanmu daga wannan ciwo? Wa ashkuru, malaice ina godewa kullaman sahawa, duk wanda ya ba da gudunmuwa fi idadi hadhihi almaddati, wajen samar da wannan mada, samar da wannan karatu, wa ikhrajaha, da fito da wannan karatu, bi suratil mardiyya, bisa sura wacce Allah ya yarda da ita. Allahumma saddid khutana, Allah ka gyara kurakuranmu, wa aslih niyyatina, Allah ka gyara niyoyinmu, wa amalina, Allah ka gyara ayyukanmu, wa waffiqna, Allah ka datar da mu lil khairi, aikata alkhairi, wal huda, da shari'a. Wannan yan mukaddama ce yake yi, dan wannan kowanne a matsayin tofe ga ɗauke shi mai zaman kansa, wanda zaka yi ɗauka kai lacca, zaka yi ɗauka kai huɗu ba. Yanzu ya ɗauka wannan darasi kawai a zuwa ranar juma'a, duk juma'a a rinka yadawa, a rinka yi, an gane. Wanda kuma muna da niyyar yin hakan Allah ya yarda, dan juma'a makaranta ce ta sati sati, an gane, da al'umma suke haɗuwa, an gane. To duk irin wannan ma da in Allah da kuma za mu rinka yakan mumbari, duk za mu rinka ɗauka shi ma a haka ya tsara shi, ko a je a ce ainihin wato maudu'i ne da za a yi lacca a kai, ko kuma a hau mumbari a koyar da al'umma. To shi ne tattara, bayan ya gama sai kuma ya mai da su littafi. Dan Allah ana ganewa. Yanzu zai fara sai ya ce ta'rifu tarafi, me ma'anar taraf, kalmar tarafu, A yaren larabci, tunda kalma ce ta larabci, da kuma a musulunce, a shar'ance, me ma'anar taraf? At-tarafu fil lugha, ma'anar taraf a yaren larabci at-tarafuhu, haka ake cewa at-tarafu da at-tarafuhu shine at-tawassu'u fi ni'mati, gashi nan faɗaɗawa a wajen jin daɗi, a wajen more ni'ima, shi ake nufi at-tarafuhu, ko ka ce at-tarafuhu ko ar-rafahiyatu, at-tana'umu, at-tarafu, duk ma'anar su ɗaya. Faɗaɗawa wajen more jin daɗi, wannan ba a buƙatar musulmi. ‘Yar ni'imar da Allah ya baka, duk arzikin da Allah ya baka, arzikin nan faɗaɗa shi wajen wadatawa al'umma, wajen alheri, wajen kyauta, ina fatan an gane, wajen sada zumunci. Ba wannan dukiyar da Allah ya baka ta miliyoyin kuɗi ba ya zamo ita ce za ka yi amfani ta wajen faɗaɗa jin daɗinka da more jin daɗi, wanda yau al'ummar musulmi abin da muke yi kenan malam. Wallahi shi ya halakar da mu, shi ya cutar da mu. Kaga gida inda ka san na aljanna, don baka taɓa shiga aljanna ba. Kaga an mulmule gida malam, kaga inda ake fantamawa ake wadakawa malam, an gane, wajen abinci kala-kala malam. Wannan wallahi alazim haramun ne, zaka ji illata. To shi ake nufi da atarafu, atarafu shi ake nufi da atarafu. Yuqalu a larabci akan ce atarafa fulanun, to fa huwa mutrifun kenan, wato wane ya faɗaɗa wajen jin daɗi, wane ya faɗaɗa wajen more jin daɗi, shine atarafa fulanun, wane ya faɗaɗa wajen more. Sai ka ce fa huwa mutrifun, wane mai fantamawa ne, an gane, mai more jin daɗi ne da jin daɗin duniya. Wa atarafanahum shine inda Ubangiji yake bari a Qur'ani, yake faɗa ga kafiran da baya ƙauna baya so, sai ya ce wa atarafanahum, mun faɗaɗa musu more jin daɗi fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Yanzu in kaga Allah ya buɗa ma arziki, kai kuma ya hore maka faɗaɗa irin wannan jin daɗin, to kar ka ɗauka soyayya ce tsakaninka da Allah. Billahi lazi kar ka ɗauka soyayya ce tsakaninka da Allah. Yanzu ka kalli garuruwan kafirai inda suke mutsukawa ɗin, suke fantamawa ɗin, ina fata an gane, suna cikin mutsuka nan sai ga Allah ya halakar da su, sai ga Allah ya saukar da masifa da bala'i. Ina fata an gane ko. To rashin ƙauna ce tsakaninsu da Allah. A wata ayar Allah yana cewa, wannan suratul mu'minun kenan, a wata ayar Allah yana cewa wattaba allazina zalamu, an gane, ma utrifu fihi wa kanu mujrimina. Allah ya ce kafirai wanda suka zalunci kawukansu sun bi more jin daɗi, sun shagala da more jin daɗi. Saboda me? Allah ya ce saboda sun kasance mujrimai ne, masu ɓanna ne. Suratul Hud kenan. A wata ayar Allah yana cewa warji'u ila ma utriftum, lokacin da Allah ya sauka musu da halaka, Allah yana cewa la tarkudu, da Allah ya saukar da bala'in, ya saukar da girgizar ƙasa, ka ringa kallo yanzu ko irin yadda ake nuna mana in Allah ya saukar da bala'i da girgizar ƙasa a garuruwan kafirai, gani za ka yi suna iko suna gudu, ina za ku kuma? To ku ci gaba. Allah ya ce warji'u, ku komo mana, ku komo zuwa more jin daɗin mana, zuwa wannan ni'imar, zuwa fantamawar. Sun yi gidaje na isa, sun yi gidaje na fantamawa, na wadakawa, amma da Allah ya saukar da bala'in gudu suke suna barin gurin gidajen, saboda gidajen narkewa suke suna ainihin dirmewa ƙarƙashin ƙasa. Allah ce ku dawo mana cikin ni'imar da Allah da na fantama muku, daman na fantama muku ita ne dan halaka ku, ku dawo mana. Amma ka za su ta gudu, la tarkudu. Allah haka Allah zai ce ku daina gudu mana, warji'u ila ma utriftum fihi. A wata yara Allah yana cewa wa akhadna mutrifihim, muka danki waɗanda suke more jin daɗi daga cikinsu. An gane, waɗanda suke more jin daɗi su muka danka, muka buji-buji da su, muka hallaka su. A kaga duk kalmar ashe da yake raba sai ga mutane ne na banza. Duk kalmar muturfi da ake raba ta a cikin Alƙur'ani ba ta zo ga mumine ba, ba raba ta ga mumine ba, waɗanda suka zalunci kawukansu, kafirai kenan. Ina fatan an gane ko, wanda suka more suka ji daɗi Allah ya hallaka su. Kullum abin da Allah yake faɗe kenan cikin Alƙur'ani. Wa humul mawsufuna, Allah ya ce waɗannan waɗanda Allah yake cewa wa akhadhana mutrifihim, mun danki masu more jin daɗi daga cikin su. Su waye? Su ne al-mawsufuna, su ne waɗanda Allah ya siffata su bi qaulihi da faɗinsa subhanahu wataala da ya ce fa ammal insanu, amma kaga ɗan adam, wannan ba ana nufin fa mumini ba, ɗan adam.
Ammal insanu, amma kaga dan adam, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu, ya girmama shi, wa na'amahu, ya ji yadda shi more jin daɗi. Ka gani su ne irin waɗannan mutanen. Amma fa yaqulu rabbi ko akramani, sai ringa cewa Ubangiji ya girmama ni, ya karrama ni, su rinka nuna isa, an gane, su rinka nuna fankama da cewa Allah ya hore mar jin daɗi, ya buɗe mar hanyoyin bitsikawa da jin daɗi, wanda kuma Allah ya nuna mana yayin da Allah ya baka dukiya to ya jarrabe ka da ita ne ya gaya za ka yi. An gane, yayin da kaga Allah ya buɗe ma irin wannan jin daɗin da fanta, ya kamata kai marmaza ka koma da baya ka tubar wa Allah ka ce a wannan ba alheri Allah ya buɗe mun ba. A ce kai kawai gidan miliyan 100, yanzu suka ji mutum an ce wai ya gina gidan miliyan 200, miliyan 300 a wannan duniyar da za ka bata, a wannan duniyar da za ka bata, billahi lazi asara ce, billahi lazi hallaka ce jama'a. Miliyan 200 da miliyan 200 yanzu sai mutum 1000 daga cikin musulmai su fita daga talauci, mutum 1000 daga cikin musulmai ka yaye musu bakin ciki, ka yaye musu talauci, ka narkar da ita a gida kawai da za ka bashi, ba kabari ba, a je a tsaga kabari ana kallon kabarinka, a cikin kabari ba a sa tayal, sai dai an gama kabarin ne ma a sa ma tayal a sama don mutane su rinka kallo yana ba su sha'awa, ko ba haka ba ne kawai? Amma me zai amfana ma wannan tayal din da aka samu akan kabari? A kabari dai yanzu ko musulmi dai a garin nan dai da muke gani, duk kabarin da aka je aka haƙa ba ka taba ganin an sa ma tayal ba, sai bayan an gama ne suke zuwa su aiwatar da abin da annabi ya haramta a sa tayal din ma misali. Amma ka ake kakaba mutum a ramin nan malam, ramin da ba zai wadace ka ba, ramin da annabi ya ce a rinka yin sa mai faɗi, amma al'ummar musulman mu ba sa yin sa mai faɗi ma. Duk faɗin da za a yi makuntatacce ne akan ɗakin ka, akan gidanka. Yanzu ban taba ganin yin kabari mai faɗin ainihin tebur ɗin nan nawa ba, a ce an saka mutum, a'a a ce yar ce ba uwar ba, a'a uwar ce akan ɗebe ta kamar nan haka ɗin, ko malamai ko sai kuma a zo a ce ai wata ya ko gata yar inda na zana ɗin nan ita ce yar. To yanzu a yi kabari mai faɗin nan wajen, in an yi ba laifi aka yi ba, musulunci ya nema a ringa ma. Wataƙila ko bakin halayenmu ne ake mana kabarurruka kuntatattu, wa iyazu billahi, Allah ka datar da mu. Ko ba haka ba ne ko? Yaya kabari mai kunci a ƙara ma kuma mai kunci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi ya ce fa'usu wa amiqu, annabi ya ce ku ringa yin kabari mai faɗi, ku ringa yin sa mai zurfi, wa ahsinu, ku ringa yin kabari mai kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me isa yanzu kwanan nan da muka je muka kai wannan bawan Allah da na gaya maka, tsakanin kabari da kabari akai, akan me za a yi makabari tsakanin kabari da kabari? A tafi sabuwar makabarta mana, ko tsohuwar makabartar nan akwai rahama a cikin ta. Ni wannan abu yana damina a wajen ma haka na rinka faɗa ina bala'i. An gane kabari ne nan da duka tukwanan ana gani, ba yadda za a faɗa da nan wajen, ba yadda za a faɗa da nan wajen. Dan me za a zo lalle sai an soka shi a nan? Wahayi aka yi, rahama ce a wajen da za mu ce lalle mun sa dan uwan mu a wajen? Aba al'umman musulmai, mu tafi sababbin makabartu mana, dole sai tsohuwar wannan makabartar da ta cika, babu inda za a samu mutum sai tsakanin kabari da kabari. Haka aka dora shi kawai sai tsororo, bai samu ciki ba, tsororo haka yi. Haka aka je tukunya za a dora, tukunyar ba za ta doro ba. Haka aka je aka ɗauko itatuwa aka ringa jejjerawa, aka dora tukunyar, aka je aka ɗebo ganyayyaki aka tattoshe. Waye ce lalle ai haka? Don kuntata wa kawukanku. Kabari yana da kunci, duk faɗinsa na gama, don in za a yi kabari mai faɗin ɗakin nan, mai faɗin masallacin nan yana da kunci. Ina fata an gane, balantana ba za a yi ma ba, mai faɗin teburin nan ba a yi. To don me za ka cutar da kanka ka yi gidan miliyan 300, gidan miliyan 100, eh da za ka bashi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi allazi halaka ce shine abin da ake fa ammal insanu. Kaga dan adam, ba ce ma musulmi ba, dan adam ka gane wanda ya cutar da kansa, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu, ya girmama shi, wa na'ama, shine mahallin karatun, sanya mun more jin daɗi. Wannan malam fa yaqulu rabbi akramani, haka zaka je na cewa Allah ya girmama ni. Wa amma idza mabtalahu, duk jarraba ce, in ya baka kuɗi jarraba kai, in ya jarrabe ka da talauci jarraba kai, dan duk Allah ya amfani da kalmar ibtalahu ibtalahu. Amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Wallahi bai wulaƙanta ka ba, wancan aka tozarta kai, ba wulaƙanta ka ba da ba baka ba, ba baka wannan more jin daɗin ba.
Mala ya ce suratul fajr wa yutlaqu, haka na ana ambatan ma'ala ma'anar tarafi akan ma'anar kalmar taraf tana zuwa da ma'anoni da yawa, ba sai kalmar taraf ce kaɗai take zuwa da ma'anar more jin daɗi ba. Alfazun ukhra, akwai wasu lafazan ma na daban, minha daga ciki at-tana'umu, at-tarafuhu, ar-rafahiyatu, duk da larabci suna ɗaukan ma'ana ɗaya, suna ɗaukan ma'ana at-taraf. Yanzu kana da ma'anoni guda huɗu a larabci da ma'anarsu ɗaya. At-tarafuhu more jin daɗi, at-tana'umu mutsukawa da fantamawa, ar-rafahiyatu an gane ko duk ma'anarsa ɗaya da at-tarahu shine ƙarshe, more jin daɗi ƙarshe. Duk yanzu shekaran jiya muka je wata walima wani ɗalibi na kuma aboki ƙani na ɗan uwana ne na jini, ya kira ni walimarsa. Gidan nan sabo ne ɗau gau, wai haya ya karɓa miliyan 1 kafin ya gina nasa. Haka na tawo nemar wa'azi na ƙarshe, ban sani ba ya ɗauka bai ɗauka ba. An gane jiya da ya bugo mun waya yake cewa an mai da TV ɗaya, TV kawai ta miliyan 2 aka sai mata, miliyan 2 TV, TV abin da zai hallaka ka, hallaka cikinta ya fi alhairin cikinta. Guda biyu aka saya, ɗaya a rumfa, ɗaya aka ce a ɗaki, aka sa ta suna kwance akan gado suna kallo. Tibin da na gani ina gaya ma girmanta kamar daga daidai ƙofar can zuwa garin can za ta yi haka, za ta yi girman haka. Ban taɓa ganin TV irin ta ba ne. Da yadda ka san sinima ba ita bace mai katuwa irin katon sikirin ko a gida wai za a sa ta a ɗaki, a ɗaki. Malam abin ana more jin daɗi ƙarshe na rantsi da girman Allah. Kuma ana cikin haka zaka ji an faɗa an mutu malam. In an daɗe a shekara 50, in an daɗe a shekara 60, mu da ma kai 60 ɗin ma yanzu. Da ne iyayen mu suke kai 60 70 ɗin ma, ko ba haka ba ne? Eh, annabi ya ce kuma mafi yawan shekarun al'umma ta 60 70, kalilan ne masu tsallake 60 70 su tafi 80 100. A cikin mu 100 ɗin nan sai ga wanda zai kai 80 a cikin mu mutum biyu ne, mutum uku. Din da kai 50 zaka mutu, din da kai 30 zaka mutu, amma ka zo ka rinka more irin wannan jin daɗi malam. Miliyan 2, miliyan 2 da dangi suna nan suna fama a irin wannan rayuwa da ana nan kowa ya ga inda al'umma suke fama suke shan wahala. Ka je asibiti, ka je kasuwa, ka kalli mata a karmashe, ka kalli ƴan uwanka mumini a rarrame. Duk mutumin da ka shi a rama a kanjama ya ka tambaye shi ma ga halin da yake ciki. Duk ga sunan al'umman musulmai malam. Amma ka zo ka sai TV miliyan 2, miliyan 3, na lillahi wa to shi ake kira at-tana'um, more jin daɗi malam. An gane, an ga sai ta 50,000 din mata isa. Yanzu kaga a miliyan 2 aka ce 50,000. Yanzu a cikin miliyan 2 50,000 50 nawa za a samu da za ka raba akalla wajen mutum 10, wajen mutum 20, 50,000 nan ka ba su ayo za su je sai abinci wa yau. Shikenan sai Allah ya yarda da kai, shikenan sai Allah ya ma rahama. To wannan yana ɗauko mana ma'anar taraf ne malam a gurguje a cikin kalmar larabci. A larabce ga ma'anarta faɗaɗawa wajen jin daɗi. A shar'ance me ake nufi da ainihin wato at-tarafu? At-tarafu fil istilahi, in an ce istilahi a shar'ance, kalmar shari'a da ta ɗau wannan kalma ta amfani da ta a Qur'ani, dan mun ji an ɗau wannan kalma an yi amfani da ta a Qur'ani. Wa tarafnahum ko da Allah ya faɗa, an gane ko, wattaba'u wattaba'a allazina zalamu ma utrifu, an gane, akhadna mutrifihim irji'u ila ma utribtum. Lalle shari'a ta amfani da wannan kalmar. Me take nufi? Huwa mujawazatu hadd al-i'tidali bi ni'matin. To kaji saka kiyaye kullum wannan tarifin zaka haddace yayin da ka ɗauko fantamawa da wadaƙawa sai ka tuna me ma'anar attarafu. Mujawazatu haddil i'tidali, tsallake haddin tsakaitawa, haddin ainihin takaitawa. An gane, bi ni'imatin da ni'ima, wannan shi ake nufi. Ni'imar da Allah ya yi maka, ya baka kuɗi, ya baka lafiya, to ka tsallake iyaka da wannan ni'imar da Allah ya yi ma ta more jin daɗi. Ina fata an gane, wannan shi ake ce ma attarafu. A shar'ance kuma ba a so. Ni'imar da Allah ya ma ya amfani da ita ka ji daɗi ɗin ka ji, amma in ka tsallake iyaka ne ta game da na gaya muku. Yanzu mutumin da ya sai gidan miliyan 100, ya gina gidan miliyan 100, ya tsallake iyaka. Da yanzu ba mamaki miliyan 10 ta gina ma wannan gidan. Miliyan 10 ma mamakin an kallar a ce ya mutsuka. Ina fata ana ganewa da kyau ko? To amma ya tafi miliyan 100, miliyan 200, kaga an yi mujawazatul, an gane, haddil i'tidali bi ni'matin shi ake nufi. Wal ikisari, Da yawaitawa minan ni'ami, na ni'imomi, aljalibati, wacce za ta jawo lirrafahiyati, more jin daɗi. Yawaita ni'imomi da za su ainihin jawo ma tsallake iyaka wajen more jin daɗi, wanda yanzu da an ganka motar miliyan 100, motar miliyan 50, motar miliyan 10, an tsallake iyaka. A barin gwargwadon jin daɗin da za ka sai motar miliyan 1, motar miliyan 2, na fata an gane, an gane kawa da ƙada ita daidai gwargwado, sai ka tsallake iyaka ka tafi motar miliyan 10, ka tsallake iyaka motar miliyan 20, motar miliyan 50, kai ga jidan Allah. An gane ko? Wannan ikisar din zai jawo ma rafahiyya, kai morewa, kai jin daɗi, wanda yanzu ga al'umman musulmai suna karɓar irin wannan jin daɗin daga wajen kafirai, ƙoƙarin kwaikwayon kafirai. Dan kafirai ne suke irin wannan mutsukawa da wannan jin daɗin. In ka kallo wani kafirin ma ya ga bai dare irin wannan fantama ba ma da yau al'umman musulman mu suke yi. Su saka shan larabawa mala, su saka shan larabawa da duk wata mota mai daraja mai tsada in an gina ta ba za a ga baturiya hawa ba da kai ƙasashen musulmai. Kaga sun ainihin bar maganganun Allahnsu da maganganun annabinsu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kenan fal mutrifuna, me ake nufi da mutane masu wadakawa? Su waye mutrifuna? Izan kenan su waye mutrifuna? Su ne humul lazina. Malam ya ce in an ce mutrifu, in an ce mutane al mutrifuna, su waye? Humul lazina, su ne waɗanda abataratuhumun ni'ima, wacce fitina, wacce ni'ima ta kangarar da su, ni'ima ce take kangarar da su. Wasi'atul aishi, da faɗaɗawa wajen more jin daɗin rayuwa. Kuma duk irin waɗannan mutane in ka kalle su masu irin wannan mutsuka da fantama, za a gansu ba wanda ya fi su saban Allah, ba wanda ya fi su ainihin butulci tsakaninsu da Allah. Wa Harisu, su ne waɗanda suke matuƙar ƙauna ala ziyadati, ƙari, su ne masu tsananin son yin ƙari minal mulazati, daga abubuwan jin daɗi. Wala mulhiyati, su ne masu buƙatar ƙari daga abubuwan da zai shagaltar da su daga ramar Allah, zai shagaltar da su daga bautar Allah, zai shagaltar da su daga biyayya ga Allah. Su ne wanda kullum masu ƙoƙarin yanzu kamar yadda wannan da aka sai mata TV har guda biyu mala ta miliyan 2, ɗaya ga ta nan ƙatuwa a rumfa, ɗaya kuma a ɗaki, gado kawai gado huɗu aka yi mata, ɗakuna huɗu yadda aka cika su da gado. Kaga akwai ƙari akan mai mulan zati, gado ɗaya bai isa ba, amma gado huɗu. Yau an gada ma a shiga wannan kenan a kwanta, da an jima in an jima gobe a shiga wannan a kwanta a kwanta. Me yake aga? Kaga su ne almutrifuna. Duk wanda yake da gado huɗu yana cikin mutrifu, saboda su ne masu tsananin son yin ƙari, kamar yadda malam yake gaya mana, min almulazzati, daga abubuwan more jin daɗi, wal mulhiyati, an gane, wal mulhiyati, da abubuwan da zai shagaltar da su daga bin Allah. Masu yin waɗannan za a ga da wahala ma yan sun tayi sai sallah da asuba akan lokaci, ga suna biyayya ga Allah. Wa sa'au, malam ya ce su ne masu fafutuka, masu zage dantse, ila bulugil gaya, izuwa kaiwa ƙarshe, fi anwa'i tarafi, wajen nau'o'i na more jin daɗi, min al-ma'akili, na abinci, min al-ma'akili, na abinci, wala masharibi, da abin sha, wala masakini, su ne masu faɗaɗawa wajen su ga sun kai ƙarshe wajen masakini, matsugunni. Matsugunni kadai sai an yi shi ƙoto, gidan mutum 10, gidan mutum 20, gidan mutum ɗaya ne. Fili ne gashi nan za a iya gina wa mutum 100 suna nan suna buƙata aure. Sababin auren shine zina take yaɗuwa, rashin auren nan. A gina gidaje masu kyau daidai gwargwado, an gane, siminti kawai za a yi babu tayal, gidaje mai ɗaki biyu, an gane, da kicin daban ɗaki, an gane, gidan zai ɗau gida 100 a wannan wajen, zai ɗau gida 100 a raba wa talakawa. A sai ya zama shi kaɗai ne a wannan gidan. Talakawa da guda 100 sai su aure a ciki, a haifi ƴaƴaye bayan Allah, kaga an haifi waliyan Allah masu biyayya ga Allah. Da kaje ka zaɓo mu'minai bayan Allah mu'minai, kace duk malam ku zo ga gidaje na ba ku, kuje ku aure.
Ka kawo miliyan ɗaya ɗai ka raba musu, za ya zai ishe su su je su yi aure da su yi jari a shi kenan zina ta daina yaɗuwa malam. Amma shi kaɗai su ne masu faɗaɗawa wajen matsugunni, wala marakibi su ne masu kaiwa ƙarshe wajen abin hawa. Duk inda kaga abin hawansu za ka ga na ƙarshe ne, duk inda kaga matsugunninsu za ka ga na ƙarshe ne, duk inda kaga abincin da za su ci na ƙarshe ne, duk abincin da za su sha na ƙarshe ne. A shekaran jiya waliman nan da muka je da aka mana abinci kala bakwai. Sai da neman nasiha ta gaskiya bayan mun fito yi ta godiya, ko jiya da ƙara bugowa yana ta gode mu, yana ta gode mu. Na ce ai taka tsantsan, domin da aka fara wani shayi aka kawo, an gane da samu sa tukun, wai mu fara dan buɗe baki da shi tukun. Ka ji ba malam, kaga fanta ma ce ta ƙarshe, wannan kaɗai ya isa walima, wannan kaɗai samu sa ɗin na ɗan cicce a shayi ya isa, shi kenan kawai. Muna gamawa, kafin mu gama aka kawo farfesun kaji, aka kawo soyayyen kifi, aka kawo farfesun kayan ciki. Wannan kana jifa guda uku ba, duk ba gaba ɗaya mahunhun 10 ba wanda aka gayyata gaba ɗaya, ba a gayyaci akalla mutum 100 ba, mutum 100 ba a gayyata ba, talakawa kuma duk ƴan uwansa ya gayyata masu kuɗi. Ni kaɗai ne na jin talaka, duk ƴan uwansa ne masu kuɗi. Allah dan duk na kalle su, duk na gan su, wasu ma na sassan su, duk ƴan uwansa ne masu kuɗi ya gayyata. Talaka ni kaɗai ne nake ji talaka cikin su, ni ma kuma wansa ne, eh dan ni ma dan fanta ma kuma da ga gani ne. Amma da bihiranka kaga na taba wannan, na taba wannan, na taba wannan, kwana ne ciki na na rugugi saboda ban saba ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah kwana ne ciki na yana ta ulululululu saboda wannan ban saba fanta ba. Allah jama'a ba ɗaya ya isa, yanzu kajin nan kaɗai aka kawo ya isa, amma kaga da kifi an gane ko kai ƙarshe har da malam ainihin fruit salad haka shi ma aka joro shi kansa fruit salad likitoci sun ce an haɗa shi yana lalata ciki. Ƙwaya ɗaya ake ci, ba a haɗa ayaba, a haɗa lemo, a haɗa gwanda, a haɗa kankana, ba a haɗa su a ci. In an ci suna rugurguza ciki, suna lalata ciki. Ƙwaya ɗaya gaba ɗaya haɗa sun kaci in ka sani fantamawa ce, wadaƙawa ce, an hana a musulunci. Shi ne batun da muke yanzu malam. Jama'a karatun nan ba ku yi haƙuri, shi ne ba abin da muke yi. Daga ya haɗa furusalin mutum yana ta wani birgewa, zai wadakawa ce, fantamawa ce, ƙwaya ɗaya ake ci kawai shi kenan. Kuma a likitance sun ce ba zai sama lafiya ba. Ƙwaya ɗaya za ka ci kawai kana son ya sama lafiya, amma ya ka tattara su gaba ɗaya ka ci, kai ka burge, kai ka mutsuka. An gane ko? Eh, sharrin shaidan ne malam, sharrin fantamawa ce ta duniya. Wannan shine a taƙaice. Yanzu ba wanda bai fahimci meye ma'anar tarabba muna maganar sa da larabci, meye ma'anar sa shari'a. Ma'anar fantamawa a tarfi, kalmar tarfi a shari'a, gashi malam ya gaya ma masu fafutukar kaiwa ƙarshe wajen me, wajen nau'o'i na more jin daɗi a abinci ko a abin sha ko a tsugunni ko a abin hawa. Masu yin waɗannan su ake kiransu mutrifuna, su ne waɗanda Allah yake ta ainihin wato ƙwanƙwasarsu a cikin Alƙur'ani, yake ta ƙoƙarin gaya mana illar abin. Yanzu mai karatu na gaba, zammu tarafi fil qur'anil karimi, yadda Allah ya aibata more jin daɗi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ba yabansa aka yi babban inda aka yabo faɗaɗawa wajen more jin daɗi a waɗancan abubuwan, wajen abinci, wajen sha, wajen matsugunni, wajen abin hawa, babu inda Allah ya yabe shi. Me yamar zammu tarafi fil qur'anil karimi? Zamma Allah ta'ala, Allah ya aibata at-tarafa. Ku rinka wasalcewa ko kisa nace ku samu fensiri, saboda littafin ku lura bai da wasali, shi kuma karantawa ka rinka ji kamar da wasali, to ba sai ka iya larabci, sai ka je ka iya nahu. Zamma Allahu tarafa, Allah ya aibata more jin daɗi fil Qur'anil Karimi, a cikin Alƙur'ani mai girma, fi iddati mawadi'a, a gurare da yawa. Mawadi'a fata ake mar, ba a maki kisra. Fi iddati, kaga ne yawa iddati kisra, amma mawadi'a me isa ne mafataha ban maki kisra ba? Ba zai ga mu kamata ya maki kisra a ƙa'ida, tun daga fi ta zo Ga iddatu kuma mawada ai zai zama siffa ce, an gane, ta iddati. To me isa kuma siffa tabi'un ai lil masufa ko annata ai tabi'un lil mutu? Me isa sai a ce mawadi'a? Saboda mamnu'un min as-sarf ne kawai, baya ɗaukar kisra. Wannan ana kiransa duk kullu ma ja ala wazanin ainihin mafa'ila. Mafa'ila, duk kalmar da ta zo a bisa wazanin mafa'ila irin su masajida, yayin nan masajidu, mawadi'u, to ba a yi makisra in ya zo a mahallin kisra, sai dai a yi rufa'a ko a yi mafataha, kuma ba a yi matanwini ma. Yanzu haramun ne ka ce mawadi'un ko mawadi'an, haramun ne ma a larabci, sai dai kai mar rufu'a ɗaya ko fataha ɗaya, an gane. In ya zo a mahallin kisra sai mai mafataha maimakon kisrarsa, sai yasa sai ka ce fi iddati mawadi'a, a gurare da yawa. Minaha, daga cikin guraren ga su, awwalan na farko, attarahu, kaga mutsikawa, kaga fantamawa, kaga wadakawa, an gane, fadadawa wajen ni'ima, wajen more jin daɗi, min sifatin zalimina, yana daga cikin siffofin azzalimai wanda suka zalunci kawukansu, wala kafirina, yana daga siffofin kafirai. Kaga ba siffarka bace kai mumini. Ga abin da Allah ya ce, qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya faɗa fi wasfil kuffari, yana bayani ne yayin siffanta kafirai, sai ya ce wattaba'al ladzina zalamu, waɗanda suka zalunci kansa kafirai kenan, sun bi ma utrifu fihi, irin buɗa musu arziki da muka yi, fantama musu da muka yi, sai suka ɗau wannan arzikin suka more, suka ji daɗi da shi, wa kanu mujrimina, suka zama masu saba mana. Kaga nan Allah madaukin sarki siffata mana kafirai yake yi. Kafirai da ya buɗa musu jin daɗi, sai suka ɗau wannan arzikin da Allah ya ba su, sai suka yi amfani da shi wajen fantamawa da wadakawa. Kai mumini, idan Allah ya hore ma arziki, ba ya baka ba ne kai ma dan ka ɗau ɗabi'a kafirai ka more jin daɗi da shi, daga kai sai iyalinka, a mahaifiyarka, mahaifanka, ƴan uwanka na jini, maƙotanka, talakawa, su ake aka baka dan ka wadaka musu, ka mutsuka musu, ka faffantsa ma arzikin nan, ka rabar da shi. Abin da ake nufi kenan. Amma ba kai kaɗai ka takaita shi ba, kai gidan miliyan 100, ka sai motar miliyan 50, kuskure ne wannan, haramun ne. Za ka iya sayan mota ta miliyan 50 guda 20, dukkan rarraba talakawan wanka, su ma su ringa ɗan mutsuka idan suna ɗan jin daɗi a rayuwarsu. Amma sai kai kaɗai ka sai motar miliyan 50, wannan ainihin kai ka zama muturufu. Ɗabi'a ce ta kafirai, siffa ce ta kafirai. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir rahimahullah, babban malamin tafsiri ne shi wanda ake cewa tafsirin Dabari, tafsirin Imamu ainihin wato Dabari, Ibn Jarir Dabari, haka zaka ji ana cewa tafsiri ne mai wajen sufuli 15, wanda yana fassara Alqur'ani ne da hadisan Annabi da maganganu na sahabbai. Na fata ana ganewa da kyau ko. Ga abin da yake cewa, inna Allaha ta'ala, yayin da yake tafsirin wannan aya sai ya ce hakika Allah madaukakin sarki akhbara, ya ba mu labari, annal ladzina zalamu anfusahum, kaga wanda suka cuci kawukansu, suka zalunci kawukansu da saban Allah, min kulli ummatin, a kowace al'umma, salafat, da ta gabata, fa kafaru billahi, suka kafircewa Allah, ittaba'u ma unzuru fihi, su ne suke bin, ina fata an gane, abin da aka ainihin wato ba su min lazzatid duniya, na jin daɗin duniya. Waɗancan kafiran haka Allah ya ba mu labari. Kowace al'umma da ta gabata Allah ya ba mu labarin kafiran da aka jiyar da su ni'ima, su suke amfani da wannan ni'imar su ji daɗi. Fastakbaru, dan haka suka rinka yin girman kai, an amrillahi, daga umarnin Allah, wa tajabbaru, suka yi jabberanci, an gane, suka yi faɗin rai, suka yi girman kai, wasaddu, suka ije, an sabilihi, daga tafarkin Allah. Suka yi girman kai akan biyayya ga tafarkin Allah, suka ije, suka dena, suka hana bin tafarkin Allah. Wa zalika, domin annal mutrifa, kaga ma'anan mutrifi fi kalamil arabi, a kalmar larabawa, huwa al-munayyimu, shine wanda ya ji daɗi, an gane, kada guziya bil zati, aka jiyar da shi da fantamawa da jin daɗi. Yanzu irin ƴaƴan masu kuɗin nan da suke tasowa cikin more jin daɗi, su ba san matalauci ba, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin masifa bace a gare su da aka jawo musu. Duk mutumin da ya ji yadda daɗinsa, ya ji yadda ɗansa ni'ima nau'i nau'i, wanda yanzu ga hinan suna yi, yara ne za su taso ba su san kalmar talauci ba in ba a karanta ba ko a kalmar karatu da suke yi. Tunda suka taso ba su taɓa ɗanɗanar talauci ba, ba su taɓa ɗanɗanar baƙin talauci ba. Irin waɗannan su ake cewa mutrifu.
Na fata an gane a kalmar Larabci su ne allazi guziya bil lazzati, wanda aka ciyar da su suka taso, an gane, bil lazzatin da jin daɗi. Saniyan, malam ya ce guri na biyu da Allah madaukakin sarki ya aibata fantamawa da wadakawa shine attarahu, kaga jin daɗi, kaga fantamawa da wadakawa, sababun, sababi ne li azabil akhirati, mai jawo azabar lahira, sababi ne na jawo azabar lahira. Allah ka tsare mu. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayyan. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu wasu mutanen banza suka maye bayan mutanen kirki da suka gabata, sai mutanen banza suka maye bayan su. Adaa'u salata, suka rinka tozartar da sallah, ba sa yin ta akan lokaci, ba sa yin ta irin yadda annabi ya ce ayi. Wattaba'u shahawati, nan ne mahallin karatun, suka bi san rai, jin daɗi, mutsukawa, fantamawa, wadakawa. Fa sawfa yalqawna ghayya, masu irin waɗannan ɗabi'a Allah ya ce da sannu za a wurga su cikin wani rami a wutar jahannama da ake ce mu gayyu. Allah ka tsare mu. Qala Ka'bul Ahbar, Ka'bul Ahbar ya ce wani bai Yahudi ne da ya musulunta, ya ce wallahi na rantse da Allah, inni la ajidu, wallahi na samu sifatal munafiqina, siffar munafiqai, fi kitabillahi, a littafin Allah, wato littafin da suka gabata irin su a Taura da Linjila da ya karanta da kuma littafin Alqur'ani, ya ce na ga siffar munafiqai gata gata zai fada, sharrabina lil qawati, masu shan giya ne, masu shan giya ne, siffofi ne na munafiqai, kaga suna morewa wajen shan giya. Sharrabina lil qahawati, masu yawan shan giya ne. Tarrakina lis salawati, masu yawan barin sallah ne. La'abina bil ka'abati, masu yawan karta ne da caca da sunuka, masu yawan wasa da waɗannan irin abubuwa ne. Shine bil ka'abati, su karta, su ƙwado, su ludo, su sunuka, duk za ga shagala suke da irin wannan wasa da irin waɗannan abubuwa. Raqadina anil atamati, masu bacci ne, ba sa yin sallar isha'i, za su kwanta su ta bacci saboda munafikai ne. Wani duk sufofi ne na munafikai, Allah ka tsare mu. Mufarridina fil gadawati, masu zurfafawa ne wajen breakfast, abincin da za a ci na safe, sai kawo kala 10 akan teburi. Mufarridina, masu faɗaɗawa ne fil gadawati, a wajen kalacin safe, breakfast, abincin da za a ci da safe, malam sai an zurfafa, an gane, ba za a ci ba daman sai wajen 8, sai wajen 9 ma za a ganci, saboda daman za a kwanta bacci ma sai an ci abinci kala 10 kafin a kwanta bacci. Da an tashi sai wajen 9, an gane, ana ta toye-toye kala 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 kala, haka za zuwa zubi a kan teburi, an gane, a zuwa ita dirka ana ci. Tarrakina lil jumu'ati, masu barin juma'a ne. Duk wannan ɗabi'o'i da kaji an gaya ma ɗabi'o'i ne na munafukai. Duk wanda kaga baya zuwa juma'a, duk wanda kaga mai yawan shan giya ne, duk wanda kaga mai yawan barin sallah ne, duk wanda kaga mai shagala da wasanni, wanda kaga mai yawan bacci ga barin sallar isha'i, mai zurfafawa wajen ainihin wato kawo nau'i nau'i na abinci. Wani yana nan malam ɗan abincin da zai ci ƙwaya ɗaya loma ɗaya ya gagara, amma shi kala 5 za zuba mar kala 10 a ainihin teburinsa da zai kalaci. Waɗannan ita daga cikin sufofin munafukai. Sun matala hazihi aya, da ya jawo wannan bayani shi fa kabu labari sai ya karanto wannan aya, sai ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna gayyan. Waɗannan sufofi kaga tayi daidai da fasara wannan aya. Suna zo ta tsoratar da sallah, suna shagala wajen biyayya ga sha'awarsu, duk abin da sha'awarsu take so suna more jin daɗin sha'awarsu. An gane? Eh, ta Allah ya ce ko da sannan zan sa su a cikin wutar gayyu. Ina ganin sai mu tsaya a nan, idan Allah kaddara mana gobe sai mu dora daga cikin ainihin wato aibatawar da Ubangiji subhanahu wataala yake yi dangane da ainihin wato more jin daɗi. Mun yi guda ainihin guda biyu kenan, ko mun yi guda biyu kenan, za mu tashi na uku idan Allah ya kaddara mana gobe, in dai ba ya ruwa ba insha Allah za mu dora. Idan daidai lokacin ana ruwa ne shine, amma an yi ruwan an ɗauke, in Allah da za gani, in Allah yadda zan zo. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya taimake mu, ya jimci lamarin mu. Ina jin ka.
Sa sutura ba.
Ita ma dai ita ce mana, Suna daga ciki. Wani ce wala ma'akili, ko ga an ce wala malabisu ba, duk suna ciki mala. An ce wajen ci, wajen abin sha, matsugunni, abin hawa, sutura, malam duk suna ciki. Ai baka ji an ce tsallake iyaka ba? Ai abin da zaka fahimta, mujawazatu haddil i'tidal fi ni'ami. Duk abin da ka san ni'ima ne da Allah ya yi ma, in ka tsallake iyaka akan wannan ni'imar, shi ake cewa fantamawa. Sutura ai ni'ima ce da Allah ya ma. Duk abin da ka sani, takalmin nan wani sai ya sa na miliyan 1, na 100,000, an gane, na 5,000 ya ishe ka, an gane. Tabaran nan ya ga an ce agogon nan, wayan nan yanzu akwai ta 100,000, 2,000, 3,000, 200,000, waya kawai walla. Agogo sai ga an ce na 200,000, na 3,000. An tsallake iyaka wanda na 500, na 5,000, an gane, na 10,000 zai ma, sai ka tsallake iyaka wajen tsakaitawa. Tsakaitawa ake buƙata a neman da Allah ya ma. Shine ma'ana, ina fatan kuna ganewa da kyau. Duk wata ni'ima da Allah ya ma, ba a ce kar ka ji daɗin ta ba, amma tsaya tsakiya. Dan Allah kuna ganewa? Tsaya tsakiya. In ka tsaya tsakiya ba za a kira ka daga cikin mutrifu ba, ba kai kuma itirafi ba. Shine abin da musulunci yake kiran mu akai. Dan Allah ana komai ba sai an tsaya ne ma filla filla ba. Komai in ka hanga aka ce ma wannan na 5,000 zai ma, kar ka sai na 30,000, na 20,000. Ina fata an gane. Na 10,000 daidai gurgudu zai ma a arzikinka. Me kake da arziki miliyan 5, miliyan 10, an gane, ka sai na 10,000 zai ma, ka gane, kar ka sai na 30,000, na 50,000, na 40,000. Dan Allah ana ganewa? Wannan shine. Wannan rarar ta 20,000 din akwai wanda ya kamata a kyautatawa, an gane, akwai iyayenka, akwai yan uwanka, an gane, akwai taimakon musulunci da shauransu, duk abin da ya kamata a yi kenan. Ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka saita mu, ya Allah ka jibanci lamarin mu, ya Allah ka saita mu, ya Allah ka saita mu daidai gurgudu. Ya Ubangiji ka gafarta mana laifukan da muka yi ma. Ya Ubangiji zurfafawa da muke wajen jin daɗi da more jin daɗi, ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka dawo da mu, ya Allah ka daidaita mu, ya Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka ije mana duk abin da ya dame mu. Allah ka ba mu lafiya cikakkiya, Allah ka ba mu lafiya cikakkiya, Allah ka yaye mana duk abin da ya dame mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.